Ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana mai amfani. Allah ya ji kan magabatanmu, amin ya hayyu ya qayyum. Na gode sosai sosai. Malam, mahaifinmu ne ya kasance abu kaɗan abu kaɗan mahaifiyata za ta yi masa tare da ita da abokiyar zamanta, sai ya rinka ce masu jahilai, masu kwakwalwar dabbobi, ba su da amfani. Kuma yana yawan yi musu waɗannan fada a gabanmu da ni da ƙannena. Kuma wallahi malam, ba na jin daɗi a raina. Eh, ba yadda za a ji daɗi. Don Allah malam, a yi masa nasiha domin tabbas yana jin magananka. A to, inda yana jin magana ta ai to don Allah, don Allah, don Allah kar ya ƙara gaya musu. Inda yana jin magana ta da kika faɗa, don Allah kada ya ƙara gaya musu. Zaman aure ya zama abin jarrabawa. Kin ce na masa nasiha, kuma tafsiri muka zo ba nasiha ba, amma bari na yi magana a taƙaice. Zaman aure ya zama jarrabawa. Wasu ababe ne iyayenmu da kakanninmu suke da shi, mu muka rasa su a yanzu. Na farko, suna da haƙuri da juna. Mu haƙurinmu a aure ya gaza. Na biyu, ba su da mummunan zato. Mu kuma yau zargi da mummunan zato ya yi yawa a aure. Na uku, suna appreciating, suna godiya akan dukkan alherin juna ga juna. Mu kuma godiyan alherin juna ya yi matuƙar karanci. Na huɗu, suna mutunta auren kuma sun amince auren nan ibada ne, kuma suna sadaukar da kansa gare su. Mu kuma mun ɗauki auren yanzu yayi ne. Waɗannan su ne irin kurakuran da ake yi, kuma ba za mu yi nasara a aure ba sai an gyara su. Aure ibada ne. In aka yi, dole a yi don Allah, kuma ana neman yardar Allah ne. Kuma zama da iyali da ciyar da iyali da riƙe ta ibada ne. Zamanki a gidan miji, ki yi haƙuri akwai yababunsa, ibada ne. Kowanne namiji ya ko mace ta yi, Allah ta'ala zai ba su lada, ladan da zai iya kai su zuwa ga aljanna. Dukkan aure idan aka yi shi, malamai suka ce kar a rasa ababe guda uku a cikinsa. Na farko, nutsuwa. Kaga akwai ƙarancin nutsuwa ana cewa juna dabbobi. Na biyu, ƙauna, ba soyayya ba, ƙauna. Akwai bambanci tsakanin soyayya da ƙauna. Auren soyayya iya da matsala, amma auren ƙauna yana ɗorewa. Soyayya kawai ya ga kyan halittansa, ko kuma ta ga ya yi wanka, ya yi gaye, ya zanzare, ya burge ta, shikenan a nan aka tsaya. Kawai bayyanan juna da siffar juna ya burge, to wannan shine soyayya. Ƙauna kuma wani abu ne da ya shiga zuciyar, ɗabi'unta sun burge ni, son Allahnta ya bani sha'awa, kamun kanta da mutuncinta na ya mace akwai abun sha'awa, ita ma tana son sa dan iya da kamun kai, mutum ne mai kunya, mai girmama na gaba da shi, sai zama ya kullu daga cikin zuciyar. In akwai wani abu na halittan jikin, wannan ya zama ribar kafa ne. Na uku, a samu tausayin juna. To shi auren ƙauna ana samun tausayi da sauƙi. Auren soyayya ba a cika samun tausayi ba. Shi sa Allah ya ce, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan, na biyu, wa rahama, na uku. Wannan cikin Suratul Rum aya ta 21. Kaga sai ce iya daga cikin ayoyin Allah ya halitta muku matanku daga mazanku daga junanku, litaskunu ilaiha, don ku samu nutsuwa. Kaga nutsuwan ko? Waja'ala bainakum, sai sanya tsakaninku, bai ce mahabba ba, sai ce mawadda, ƙauna. Ita ƙauna a cikinta akwai soyayya, amma soyayya a cikinta babu ƙauna. Shine bambancin su. Kawai muhabba, soyayya, wani ɗan ɓangaren ƙauna ne. So da haka dukkan cikin ƙauna akwai soyayya, amma ba dukkan soyayya ke da ƙauna a cikinta ba. So auren soyayya bai cika ɗorewa ba, ɗan ƙaramin matsala yakan lalata shi, amma auren ƙauna yana ɗorewa. Na uku, wa rahama, tausayi. Dole sai namiji iya tausayin matarsa, iyalinsa, iyali na tausayin mai gidanta. In an rasa tausayi, abu ya lalace. Ke ce, a'a, yayi wance kaza, ni ma sai ya mini, ko bana buƙata sai an yi. A'a, ni wallahi bana tausayin sai ya samu kuɗi, to sai an kashe kuɗin ko a banza ne. Shi kuma idan ya samu sai ya ki kyautata mata, ba iyalinsa kyauta. Iya da hali sai ce yau garin kwaki za a sha a gidan nan. Kuma shin ya fita sai ya ci cinya da haƙarƙari, saboda ba a tausayin juna. Duk inda kika ji a zuciyarki akwai ƙarancin tausayin miji, kin yi asara. Duk inda ya ji akwai ƙarancin tausayin matarsa, to yayi asara. Waɗannan ababe guda uku dole sai akwai su a cikin aure. Kuma ba a cika samun tausayi ba sai da me? Sai da mawadda, ita ƙaunar. In babu ƙaunar, to matsala ta auku.
Gaba na gaba, kyautata wa juna da rashin aibata juna a zaman aure wajibi ne. Dole a riƙa yi wa juna kalmomin da suka dace. Shi yasa Allah ta'ala ai ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ai mu'ashira bil ma'ruf na daga cikin magana mai daɗi. Ai kalimatu tayyiba sadaka ne. So da haka magana mai daɗi a gaya wa juna iya ciki. Wannan cikin Suratun Nisa, ɓangaren aya ta 19, kaga sai ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da su, ku zauna da juna da kyautatawa. Ala ayi halin, mumini bai kin mumina. In ta bata maka rai kuma, kar ka manta wasu alkhairanta. In ya bata miki rai, kar ki manta wasu alkhairansa. Tunda akan babanki kike magana yanzu ko kake magana, ka duba kai ka auro ta, maybe ta haifa maka 'ya'ya har sun girma, ita take kula da gidanka in baka nan, ita take maka gadi. In tana da ladabin aure, ba ta fita sai da izininka. In ka ce ta je, ta je. In ka ce ta zauna, ta haƙura. Sannan in ka fita, tana maka addu'an alkhairi, Allah ya baka halal, Allah ya dada kai lafiya, Allah ya maka kaza da kaza. Ko akan wannan aka tsaya aka ce za ka riƙa biyan ta albashi, ya aikin ja ne. So mu riƙa haƙuri da juna. Kuma a Musulunci, idan rai ya ɓaci aka ce za a yi magana, sai an yi da na sani. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an da Abu Darda, duka biyu sun faɗa wa iyalinsu cewa in kika ga rai na ɓaci, ko kin fin gaskiya, kada ki tamka mini. Idan na ga ranki ya ɓaci, ko na fi ki gaskiya, ba zan tamka miki ba, don in ɗaya ransa ya ɓaci sai ɗayan ya tamka, to kuma daga nan ba za a fahimci juna ba. Shi yasa akwai maslaha a cikin shuru. Shi yasa da ake cewa wai silence is golden, wannan gaskiya ne, ko a shari'a haka ne. Ba a cika regretting shiru ba, amma ana regretting magana. In dai ka ce wai komai sai ka yi magana ka ba da amsa, za ka yi da na sani. Sai ka koyi juriya. Abu ya faru kaman bai faru ba, babu ruwanka, sai ka kawar da kai, shikenan, sai ka wuce. Ba komai ya kai a bashi amsa ba. Bahaushe ya ce wai sai ka ba wa kasuwa muhimmanci kake aika sautu. To ina kan yi mamakin mutane, wai ka ce wai komai sai ka sa baki, kuma komai aka faɗa sai ka ba da amsa. Ba ɗabi'a ce ta Musulmi ba. Ba ko a maganganun da za a maka, ko a gidanka ko a waje, bai wuce kashi 2 ko 3 a cikin 100 ne ya kai ka buɗe baki ka ba da amsa ba. Mafiya yawa sai ka kawar da kai. Idan iyalinka ta maka magana mai muni, tana son ka tamka ne ku yi faɗa, sai kai shiru. To babu abu mai takaici ga shedan ɗin da ya harzuka ta irin shirin. Amma kana tamkawa, shedan sai ya gyara zama, sai haka da hularsa, ya ci abu yayi. To ya san a gidan nan za a yi dabdala, za a yi fati a more, saboda ta yi shi ma ya yi. To ai farawa ne. Amma in aka yi shiru, ai ba a faɗa da dutse. In ka zo ka sami zoje ka dankwale shi ya shiru, ka zage shi ya shiru, to za ka ci gaba da yi? In ka ci gaba da zagin wanda bai tamka maka ba, ka zama mahaukaci. Saboda me? Shi yasa ba a faɗa da dutse, duk abin da kai ba zai baka amsa ba. So shi yasa dole a koyi shiru. Ke ma idan ya shigo gida a fusace, bai ci kaza, ya kaza, sai ki shiru kaman ba a ce komai ba, sai ki shiru, ki rabu da shi, ki kawar da kanki. In kin gai, sai ki yi murmushi, ki yi murmushi. Haka ake yi wa namiji, saboda namiji iya da wahalan sha'ani. Wani namiji wallahi kaman tsohuwar roka yake. Allah wallahi, Allah, mu maza yadda ka san tsohon road master, ka san mashin road master dago baya jin gyara in ya tsoho, da wani namiji haka yake. Saboda in kika tamka din, ko ce ba sa kika yi sannu da dawowa mai gida, to bala'i ne. Wani namijin kuma fa in yayi dirin, yayi dirin, kika ji ya shiru bai gama ba, half time ya je shi zai dawo. So sai ki haƙuri, ko kin bi shi gaskiya, kar ki haura, ki rabu da shi a haka. Sai ki duba me yake so in ya da'a masa. In wani girki ne, a ji a dan masa aka. In wani dan abun sha'awa ne, duk abun da ya san kika san yake so, ke kar ki masa magana, sai ki masa abun da yake so. Duk abin da yake so, to sai a masa take. Ki tuna in kika yi, to cikin sauƙi zai sauko. Amma in kika ce sai kin tamka, ko maganan alheri kika yi, sai ya bakar magana. Tsakaninki da shi zaki shiga da yake, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh," ki shiga. In ya amsa, bai amsa ba, kada ranki ya ɓaci. Dan kina iya shiga ba sallama din ma, wani zai miki bala'i, ya ji ki shigo mun ba sallama, kuma ba za a shiga kan musulmi da sallama ba. In kika fita kika yi sallama kika, sai ce, "Mai gida, ba ka amsa ba?" Sai ce, "To ai mala'ikun rahama sun amsa miki." Ba haka ake ai maza ka rabu da mutane wallahi. Wai wasu 'yan duniya ne a cikin mu. Kai, Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. A ran ma mu taba tafsirin nan go.